Okay. To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ya ƴan uwa masu kallon mu, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu a wani gari a nan Kwatano, wani ƙauye wanda ake kiransa Ganvié. Wani ƙauye ne wanda yake yana kan ruwa. Shine muka zo tare da Ashekha Alkanawi, malaminmu da ya kawo mana ziyara a bisa ga ayan Allah subhanahu wa ta'ala da ke ce, "Siru fil ard", ku je eso ku ga abubuwa masu ban mamaki, masu ban al'ajabi. Wayanga ƙauyukan da kuke gani suna nan, ƙauyuka ne da yawa da dama. Suna nan ga nan suke rayuwa, akwai masallatayansu a nan, akwai cocinsu a nan da suke su Krista suke bauta ma Allahnsu, nan dai suke rayuwa almuhim. To yanzu mun fito daga can, ga mu za mu kusa da wata ƙauyen a nan, wanda yake daga can inda muka taso zuwa nan kilomita 8.5 kenan muke yi a kan ruwa. Oui, vous allez nous donner les explications, on va les expliquer en Hausa. Oui.
Donc, je disais tantôt, on vient de quitter Calavi qui fait environ 8 kilomètres.
Comme il est là-bas, là. Eh, asseyez-vous à côté de moi. Ok.
Donc nous venons de quitter à Calavi environ 8 kilomètres de Ganvié.
Mun taso daga Calavi, kilomita 8 ne da wannan ƙauyen wanda ake kiranta Ganvié.
Donc les habitants d'ici, ils sont originaires d'un côté qu'on appelle Adjatado.
Wa'anda suke nan sun fito ne da wani ƙauye wanda ake kira Ajatado.
Donc c'est à cause d'une guerre tribale comme l'esclavage qu'ils sont fuis d'Adja pour venir s'installer ici depuis 1717.
Wani yaƙi ne ya yi sanadiya da suka gudu daga can ƙauyen nasu suka zo nan ga tun shekara 1710.
Donc les Abomey, ils ont des gens géants qui envoyaient vers Adjatado pour attraper les gens de Adjatado, pour donner ça aux Européens au temps de l'esclavage.
To a lokacin da suke zuwa ɗiban bayi, nasaru ke zuwa ɗiban bayi a nan yankin, mutane wani ƙauye can kusa da Bohicon inda malam ya kai ziyara har ya yi wa'azi a can, suna kan kama mutane she suna sayarwa ma nasaru. To abin da ya yi sanadiya wa'annan mutanen she suka gudo suka zo suka yada zango a nan kenan.
C'est pour ça qu'ils sont fuis de Adja jusqu'à arriver, nous venons de quitter un endroit. Ils n'ont pas les moyens. Mais pourtant, il a encore employé les incantations. Il a fait venir un animal comme crocodile de 8 mètres pour servir de pont. Donc les gens montaient sur le dos de l'animal pour traverser, pour aller rester là où il a réservé.
To da suka iso nan, ba su lokacin babu wanga kwale-kwalen da muke ciki da sauransu. Mutumin da yake matsafi ne ya ɗan yi su dabarun shi da zai yi, she ya kawo musu kada, suka hau bayan gadon kadan ɗin suka zo nan ga.
Et quand ils ont traversé, après les ennemis, ils n'ont pas tous les moyens et ils sont retournés. Donc c'est à leur retour que les premiers retrouvent la liberté.
To da aka biyo su ba a same su ba, shi ya kasance wa'anda suka biyo su she suka koma, to she su suka iya suka yada zangonsu a nan ga.
Et quand ils ont trouvé la liberté, ils ont dit maintenant on est libre, donc on va donner un nom à ce village. C'est pour ça que ce village s'appelle Ganvié.
To shi ne a yayin haka ne suka ba ma wanga filin suna koko wanga ƙauyen suka ba shi Ganvié.
Ganvié qui veut dire sauver, vivre en communauté ou bien les adorateurs de ceux qui ont retrouvé la paix.
Ok, Ganvié yana nufi wa'anda suka yi nasara koko wata al'umma wanda suke son zaman lafiya.
Donc voilà comment les gens sont débrouillés pour venir créer ce village.
To ga yanda mutane a taƙaice suka yi ƙoƙari she suka zo suka yada zango a nan, suka kafa wanga ƙauyen a nan ga. Duk abin da kuka ganin nan, duk gidajen mutane ne, nan suke kwana, nan suke komai, suna nan tare da iyalansu ne gaba ɗaya.
Ici maintenant, ça compte une population plus de 35 000 personnes qui habitent ici.
Wa'anda ke nan sun fi mutane 35,000 da suke rayuwa a nan ga.
Donc ici, il y a des écoles, la maternité, le marché flottant, un puits artésien, terrain de football, le monument du premier roi. Il y a aussi des religions, il y a la mosquée, il y a catholique, il y a chrétien céleste, il y a aussi un peu de vaudou.
To nan akwai boko, akwai gidan likita, akwai masallaci, akwai coci inda Krista suke zuwa yin nasu ibadan, akwai wurin bugan ƙwallo, football, duka akwai shi a nan ga.
Donc maintenant, on est dans le village. Chacun, ils ont les moyens de déplacement. Dans une maison, il faut avoir au moins trois pirogues, un pour papa, un pour maman, un pour les enfants, pour aller à l'école.
To a nan yanzu mun riga mun iso ɗaya daga cikin ƙauyen. Kowanne cikinsu suna da kwale-kwalensu. Kowane gida ya kamata ce ya mallaki kwale-kwale guda uku, ɗaya na baba, ɗaya na ita matar baba, da ɗaya na yara wanda yake za su diga zuwa boko da sauransu.
Donc à 6 ans, les enfants d'ici savent nager et ramer. Il y a aussi un marché qu'on appelle marché flottant à Ganvié aussi. C'est ça qui est devant nous.
To a nan akwai duka yara, da zaran yaro ya samu shekara 6 ya iya wanka ko ba abun da ke bashi fargaba wurin wanka. Sa'annan akwai wani kasuwa inda suke zuwa cin kasuwa a nan ga.
Donc les maisons que vous voyez là, ça reste dans l'eau pendant 50 ans. Donc les bois, au moins 10 ans à 15 ans, quand ça pourrit, il faut les changer.
To kun ga wai nan gidajen nan da muka gani zai iya yi shekara 50 a nan. Kowane shekara 10 ko 15, wa'annan abun ga da kuka gani, karafin da kuka gani, koko itatuwan da ke riƙe gidajen, ana kan canza su kowane shekara 10 ko shekara 15.
Ouais, voilà, nous sommes arrivés au niveau d'une rue qu'on appelle rue des Amoureux.
Nan ga hanya ana kiran shi hanya inda ake romance.
Ouais, rue des Amoureux, il y a des pirogues, chacun dans sa pirogue, garçon ou sa fille, et ils se retrouvent dans le milieu pour parler, après ils se voient dans des maisons à côté.
A nan ana iya ka ba ma ita masoyiyarka dama she ta zo ku haɗu cikin kwale-kwalen ku yi fira yanda kuke so, shi yasa aka sa ma suna nan hanya ce na masu soyayya.
Avec le temps maintenant, on est dans la marée. Vous voyez que maintenant l'eau est montée au niveau des maisons. Donc ça va rester pendant 3 mois. Après 3 mois, ça rentre dans la mer.
To yanzu idan muka lura mun gan cewa kamar ruwan ta hau, domin ana lokacin damana ne, ta hau. Haka zai kasance ma tsawon wata 3, sa'annan ta zo ta kuma yashe.
Là, c'est un point d'eau, de l'eau potable.
Nan ga wurin da suke zuwa ɗiban ruwan sha ne. To jama'a dai kuna nan kuna kallon ikon Allah. Nan sun zo ɗiban ruwan sha ne, ga inda suke ɗiban ruwan nan, ga shi can an yi musu wurin ɗiban ruwa. Nan kowa zai zo ya kawo robobinsa, ya so ya ɗibi ruwan da za su sha. Subhanallah. To Malam Alkanawi, ga kai ga wani ikon Allah kana gani, me kake da shi da za ka faɗi mana?
To gaskiya wannan abu da na gani, na ga abubuwan ban mamaki a cikin wannan rayuwa, kamar yadda malam yake faɗi, haka Allah maɗaukacin sarki ya ce. Wato in ka duba irin ayyuka na Allah da irin yadda ya halicci jama'a kala-kala, wannan sai ya ƙara ma imani da yadda da Allah da kuma ganin girman Allah da cancantar Allah gurin abauta masa.
Wallahi abin da na gani abu ne wanda ban taɓa ganinsa ba a rayuwata.
Wai nan ga inda sarki su yake kenan.
Ok, nan wajen? Ok. Can. Ok, ah, ok, na ga.
Nan ga wai fili ne. Inda kuke ganin ga fili ne da yake ruwa ya hau, shi yasa muka gani, in ba kana ba nan ka zo kana iya sauka.
Voilà, ça, ils ont fait les maisons en étage. Le monument.
Kun gani ha gidan kwatashe kuka gani aka gina akan ruwan.
Là, c'est la mosquée.
Ga masallacin su can. Subhanallah. Masallacin kenan kuke hangowa can.
Ça, c'est de la terre.
Duka nan in ba don ruwa ba ana iya bi kasa ne a wurin, da yake lokacin damana ne ruwa ya zo ya mamaye wurin. Don akwai musulmai nan ma da dama. Mun taba zuwa, muka zo muna neman liman, kawai aka ce mana ga liman can, kawai shi liman ya fito daga cikin ruwa, ya ce to masha Allah.
Là, ça, c'est pour de contournement ou bien pour transporter des planches sur lesquelles ils font les bacs à poissons. Après, ils vont expliquer ça après.
To wannan abin da ya nuna mana, wannan kwale-kwalen da ya nuna mana na masu zuwa abun ga kewaya don in akwai barayi za su shigo koko masu yin wani mugun abu, su da wannan abun suke amfani da shi su je suna kare jama'ansu a nan. To ga dai shi kuna nan kuna gani abubuwa iri-iri, mutane ne a nan suke rayuwa, a nan suke komai, suna da 'ya'ya mata, a nan suke boko, kamar yadda kuka hango masallacinsu nan za su je su yi sallah. Akwai où est le terrain de football?
Non, ça, là, c'est après, on va voir ça.
Ok.
On va quitter l'autre village.
D'accord.
On verra ça. Parce que on a passé par ici d'abord pour aller au retour, là, on ne passait plus par là.
D'accord. D'accord.
On va passer par là.
D'accord. Ok.
Là, c'est un dessinateur.
Nan wani ne shi aikin shi zane yake yi, kuma ga shagon shi nan inda yake zama kenan ya yi zane. Duk wanda ke bukatan ire-iren wannan abu sai su zo wurin shi ya abun ga. Kun ga nan ga inda yake nuna mana madafa ne, a nan suke girke-girken su. Masha Allah.
Voilà, ici maintenant,
To a
de l'eau, ils ont mis les coqs là et les poules.
Ok. Kun gani kaji ne na can kuka gani, saboda ruwan ya hau yasa aka yi musu dan gida aka tayar da su, in ba nan da dunan ba ruwa.
Voilà, ici maintenant, c'est la fin du village.
Nan mun zo ƙarshen Ganvié ɗin kenan.
On continue maintenant vers un autre village qu'on appelle Sotchanhoué.
Yanzu za mu ci gaba zuwa wani ƙauye wanda ake kira Sotchanhoué.
Quand les gens ont quitté de là-bas, arrivés ici, ils ont la liberté. Maintenant, leur activité principale, c'est la pêche. Ici, on appelle ça le lac Nokoué.
Inda muke ga wanga rafin ana kiran shi Lac Nokoué. A yayin da mutanen suka zo, she suka nemi su faɗaɗa harkokinsu, wanda yake harkan da suka iya sosai shine kaman kifi.
Donc, et ça varie d'une superficie 218 km².
A nan mun iya mu samu daga nan zuwa inda girman wurin shine kilomita 220.
Donc, quand elle est marée, si c'est la marée basse, la hauteur varie de 1 mètre, 2 mètres, 4 mètres, vers Cotonou, pour Cotonou, 6 mètres de profondeur.
To ana iya a samu mita idan ruwan ya kai da zai kai, an ya samu zuwa kasa mita ya ake kira 8 ko 6 ko 7.
Donc, et quand la marée est montée, ça augmente. Là où il y a 1 mètre de hauteur, ça varie à 2 mètres, 3 mètres, 4 mètres. De supérieur, ça augmente.
Ya danganci yadda damana ta sauko, in ta sauko da yawa, sai ka gani kuma abun na hawa fiye da haka.
Donc, il y a 9 mois de l'eau salée et 3 mois de l'eau douce. Donc, les deux qui font une année.
9 mois l'eau salée. Sai a yi wata 9 Ruwan gishiri ake samu a nan ga wata 3 kuma sha samu ruwa mai kyau.
Donc vous voyez ces branches-là, les voilà, ça c'est pour apprivoiser des poissons.
To abubuwan da kake gani, inda ka gani aka killace nan, inda ake jawo kifayen kenan, ana kiwon su saboda a zo a kama su da baya.
Donc et ça là, ça appartient à des gens qui habitent sur l'eau.
To abin da ka gani ba wai yana nan kawai haka ba ne, mutane ke da shi. In ka je ka shiga shi a kama ɓarawonka.
C'est en quelque sorte comme un champ.
Kamar wani gona ne nasu kenan, kowanne na da nashi filin a nan.
Donc le lac, ça appartient à des propriétaires et c'est limité.
To dukkan rafin da kuke gani nan sun riga sun rarraba, kowane mutum na da iyakan nashi, da yake kowa ya san inda ya zama na filin nashi.
Donc ils vont jusque sur la terre couper les branches là. Et maintenant on prend le bâcher, on les amène ça au bord de l'eau. Et les autres, ils amènent des grandes bacs pour ramasser le tas au bord de l'eau là et amener ça sur leur zone. Et ils font le périmètre des branchages dans l'eau, sous forme rectangle ou soit carré.
Sai su je can cikin gari su siye wayannan itatuwan da kuka gani aka killace, kwara-kwara ne, she a kawo musu nan, sannan su da kansu su zo su killace filayensu da shi. Idan ya cinye haka kuma suke komawa suna jaddada shi.
Au milieu, il y a beaucoup de bois. Quand ces bois pourris, ça donne des écorces. Et ces écorces-là nourrissent les poissons. Et les poissons gardent la partie comme les maisons pendant 1 an, 2 ans, 3 ans, jusqu'à 6 ans.
To kun gani wayannan kwara-kwaran da suka sa, idan ya zo ya cinye shi ya ruɓe. Idan ya ruɓe shi ya zamana abinci ma kifayen. Kifayen idan suka gan haka ba su zuwa ko'ina, suna iya saura wurin ma shekara ma, shi a zo a cikin sauƙi ana kama su.
Donc, quand on est à 6 ans, maintenant, quand il y a beaucoup de poissons, les poissons montent à la surface d'eau pour respirer. Et quand l'intéressé sache qu'il y en a beaucoup, c'est maintenant qu'il invite les frères et lui aussi avec des filets pour entourer le tout autour du branche. Une fois entouré, les poissons ne peuvent plus sortir, ils ne peuvent plus rentrer. Donc ils enfoncent les plombs dans la boue et ils accrochent un peu en haut, quoi. Parce que quand les poissons sautent, ils touchent le filet, ils sont encore dedans. Et après, ils enlèvent toutes ces branches-là dehors du filet. Le filet qui était grand devient tout petit. Maintenant, ils attachent le bout, ils ramassent le filet avec des poissons dans une grande période. Et c'est maintenant que les femmes viennent pour payer ces poissons, pour aller vendre ça à Cotonou, Saint-Michel, Dantokpa, à Calavi.
To idan lokacin da suke kan kama kifayen shine yaushe, a yayin da za su fara gan kifayen sun fara lekowa da kansu sama, suna tsalle sama, to sun san lalle sun riga sun kosa, sun koshi, suna da yawa kenan. She su nemo abu, she su zo su killace su, a yi shi she ya yi tsawo ta yadda yake in an soma kama su, ko da sun yi tsalle ba su iya fita kuma. Har she a ciccire wayannan itatuwan da kuka gani, dushe a kama su duka gaba ɗaya, a sa su cikin kwale-kwale, she a zo a kai a sayar ma mata, she a zo a kai can cikin birni a sassayar da shi ma mutane a can cikin birni.
Donc c'est les hommes qui s'occupent de la pêche et les femmes, elles vont vendre les poissons.
To maza su ne ke kulawa da kiwo da kama kifayen, mata suke kulawa da zuwa sayarwa.
Bon, maintenant, si elles achètent ces poissons, le fait de finir de vendre, elles achètent les nécessaires qui n'en trouvent pas, c'est-à-dire les produits qui n'ont pas dans le village pour revendre ça ici.
To idan suka je cikin gari suka sayar, she su ɗauki wannan kuɗin su siye abun da babu shi a nan ƙauyen, she su zo suna sassayarwa don su samu kuma amfani.
Les poissons qu'ils attrapent dans le lac sont, il y a des carpes, des crevettes, des tilapias, des macharons, les soles, les dorades, les poissons de la sardine et quelques de la mer qui viennent encore ici.
To akwai nau'i-nau'i na kifaye iri-iri da suke kamawa, hatta da yake nan bamu nesa da teku, teku na iya koro kifaye ma teku ya shigo nan, duka ana iya kamawa. Nau'ukan kifayen suna da yawa sosai a nan.
Donc voilà, si vous avez des questions à poser.
To shaida in akwai tambaya, ana iya a yi mai tambaya ya so ya bayar da anshi.
Wannan shi wajen ruwan nan yana daga teku ko kuma ba teku ba ne, shi ma wani ruwa ne daban?
Il dit, l'eau là, est-ce que c'est de la mer ou bien cette eau, elle est à part de la mer?
L'eau là est à part de la mer. C'est quand il y a la marée, c'est à part de la mer. Mais quand il y a la marée basse, c'est-à-dire ils sont mélangés, mais la mer est très très salée pour celle-ci.
Ok.
Mais maintenant, c'est de l'eau douce. Pourquoi on a cette eau-là? L'eau là, ça vient du nord. C'est après la pluie, il y a une inondation, une fleuve là, qui quitte du nord et qui arrive chaque fois ici, chaque année. C'est ce qui fait que nous qui sommes ici là, on est dans le problème d'eau pendant 3 mois.
Ok.
Maintenant, l'eau là, c'est de l'eau douce.
To wanga ruwan ba ruwan teku ba ne, ruwa ne na ya ake kira daban. Amma akwai lokacin da shi tekun, kasan teku ƙarfi ne da shi, yana iya ya bugo. Idan bugo ba wai yana shigowa ba ne, amma za ku ji cewa ɗanɗanon shi na zama ɗanɗanon gishiri saboda yana shigowa yana fita ne. To shi yasa abin da yasa nan kowane lokaci ake samun ruwa, ruwan tana kwararowa ne daga can arewa. Idan ta zo akwai hanya da take bi, nan ne take zuwa yada zango. Shi yasa kowane lokaci nan ana samun ruwa. Oui.
Voilà, on a déjà laissé Ganvié et là c'est Sotchanhoué.
A nan inda muke hangowa, ƙauyen da ake kira Socan Hwai kenan. Mun bar can Ganvié ko.
Shi ma wannan ƙauyen yana cikin ruwa ne?
Et que ce village aussi est sur l'eau aussi?
Non, il y a une grande différence. C'est quand il y a la marée que lui devient comme Ganvié.
Ok.
Lui maintenant il est inondé comme Ganvié. Ganvié est déjà dans l'eau.
Ok.
Maintenant lui aussi est dans l'eau quand la marée est montée. Et quand la marée est basse maintenant, là c'est de la terre. Il y a au moins 42 villages, c'est Ganvié seul qui est sur l'eau.
Ok. Nan akwai ƙauyuka ɗaya ɗaya 42 shine akwai a duka faɗin wurin ga. Amma nan inda muke ga, da yake lokacin damana ne, in ba haka nan ba duka nan ga kasa ne, yashi ne. To idan aka yi ruwa da yawa shine su suke samun ruwa. Amma idan lokacin damana ya wuce shikenan, sai wurin kuma ya koma yashi, kasa, kana iya ka zo ka yi tafiya a kai.
Là-bas, c'est Cotonou, on voit de loin, voit les étages là.
Ka gani can da muke hangowa, Cotonou kenan muke hangowa inda muka fito. Cotonou kenan can inda muke hangowa. Can kana hangowa can gaban nan inda muka fito kenan.
Ouais, là-bas, là, c'est Chavier. Ils ont amené des motopompes pour enlever l'eau.
Ok. Ah, la grande là. Ok, kun gan babban kwale-kwalen ga da kuka gani, ruwa ne ya shiga. To yanzu sun kawo wata inji da ke jan ruwa, ana jan ruwan daga ciki, sa'annan su zo su wuce. Et quand ça chavire comme ça, les gens qui sont dedans, comment vous arrivez à les sauver?
Là, ils aussi savent nager. C'est pourquoi on ne va pas n'importe qui dedans.
Ok.
C'est pour ça que nous maintenant, si on veut, si c'était ça compte au moins 20 personnes, avec les étrangers, on prend 15.
Ah, d'accord. Ok, vous ne prenez pas plus que.
C'est pourquoi on a même des gilets maintenant.
Ok. Ya ce abun da ya sa kenan ba su ɗaukan mutane fiye da 15, domin in ya yawa ana iya abun ga jirgi na iya kifewa. Shi yasa mutane 15 ake ɗauka. Yanzu kun gan dukan mu har da sunan yanzu 12 ne gaba ɗaya. Kuma suna da rigunan ruwa wanda yake ana iya a sa muku, gashi na can cikin kwale-kwalen ana iya a sa muku, idan wani abu ya faru ba za ka nitse ba. Wal iyazu billah, Allah ya kare mu, Allah ya mai da mu lafiya.
Mais de lui là.
Oui. Ok. Masallatan ma da ke nan wai suna da yawa. Eh, suna da yawa. Mun hango ɗaya daga nan, ga ɗaya can muna hangowa.
Nan musulmai sun fi yawa a nan ɓangaren.
Donc ça veut dire que les musulmans sont plus nombreux ici, c'est ça? Eh, nan ga musulmai sun fi yawa a nan ga. Eh.
Ka gani, ga kuma wani masallaci can gaba kuma ana hangowa can gaba. Eh. Yeah, j'avais vu quand on venait.
Maintenant, c'est à cause de la marée, sinon uniquement c'est de la terre. C'est 7 km comme canal.
Ok. Wai ya ce nan ga dukan da muke bin ga ba don hawan ruwa ba ne, wai kasa ne a nan ga. Ka zo ne kai so ka yi tafiya a nan ga. Don Ganvié kawai ita ce ke cikin ruwa kowane lokaci. Amma idan damana ta yi damana, ruwa ta kai da za ta kai, sai ka gani duka nan shi ya zama na ruwa ta ci su. Kamar nan yanzu ruwa ta ci su ne. Eh. Subhanallah. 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 Wani ga masallacin guda muna hangowa. Musulunci ya bunƙasa. Ka gani yanzu suna nuna mana masallatan da ke nan suna da yawa, kuma adadin musulmai da ke wanga ƙauyen Bizat yana da yawa sosai. Shi yasa akwai masallatai da dama a nan ga.
Là, c'est pour les habitants, ça.
Yana nuna mana wani turunsu wanda suke shiga suna sabe-sabensu.
La femme aussi conduit, hein.
Nan ma fa ba gani mata duka suna tuka kwale-kwalen ba, duk sun iya jirgin ruwan, duk mata, yaro ba can gaba ga wani ɗan yaro can shi ke jan jirgin ruwan. Hamad, ka iya? Ai mai. Kai ma ka yi tofa albarkacin bakin ka.
Gaskiya duk da dai an haife mu mu a Kwatano, ba mu taɓa yin irin wannan yawon ba. Farko kenan da muka yi irin wannan yawon, kuma wani abun shi Allah. Wayansu suna rayuwa a can inda babu ruwa, wayansu kuma suna rayuwansu a kan ruwa. Ba abin da ya dame su, komai nasu a kan ruwa suke yi. Malam Alkanawi, ga ka kagan wani duniya, to me da ka faɗa a madadin wannan?
To, gaskiya wannan ziyara da muka kawo tabbas ziyara ce wacce ta ƙawatar, kuma a cikinta akwai izina ga ma'abota hankula. Wato yanda kuka ga yanda wayannan bayin Allah suke rayuwa zai ƙara ma sanin girman Allah da buwayar Allah da kaɗaitar Allah wanda ya halicci mutane daban-daban. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗi. Allah maɗaukacin sarki ya ce daga cikin ayoyin Allah shine ikhtilafu alwanikum, wato saɓawan launuka naku daban-daban Allah ya halicce ku. Sa'an nan kuma dangane da gudanar da rayuwarku, kowa akwai yadda Allah ya tsara masa. Wanda ya ga wannan bidiyon da mu da muka zo wannan ziyarar, akwai izina da kuma wajabcin ka gode wa Allah da kai ba a nan yayi ka kake rayuwa ba. Wani Allah ya yi shi yana rayuwa cikin gidansa mai kyau, ya ƙera gidan, gidan gwanin sha'awa, baya rayuwa a irin wannan waje. To kai da kaga haka sai ka gode wa Allah, sai ka ƙara imani da Allah, ka ƙara bauta wa Allah, ka yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya yi ma gurin ka gode wa Allah. Abin da ya zama wajibi a kanka ya kamata ka yi kenan, dan kaga wanda yake ƙasa da kai inda rayuwarsa take, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗi.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir la. Haka Allah ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yake kuntace shi ga wanda ya ga dama. Kai Allah ya baka gida, ka gina da bulo, to yaya kai wa Allah gurin yaban Allah, gurin gode wa Allah? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza an'ama Allahu ala 'abdin yuridu an yara athara ni'matihi alayhi, aw kama qala ar-rasul. Idan Allah yayi wa bawa ni'ima, Allah yana so ya ga alamar wannan ni'ima ga wannan bawa, dan yana daga cikin gode wa Allah amfani da wannan ni'imar. Kaga wani inda yake rayuwa akan ruwa, anan za shi asibiti, anan zai yi wasa, anan zai haihu, anan za a ga likita, anan za a je makaranta, anan za a yi wasanni. Haka yake bauta wa Allah. Duk da haka ga masallatai nan suna zuwa, in lokacin sallah yayi mutum ya hau kwale-kwale ya biyo cikin wannan ruwa ya je ya sauke farillar da Allah ya ɗora masa. To yanzu a cikin bayin Allah akwai waɗanda a dandagaryar ƙasa suke. Wallahi wani sai a kiran sallah yana ji yana gani ba zai tattaka ya je ya sauke abin da Allah ya ɗora masa na farilla ba, amma ga wani yana cikin ruwa, yana cikin tsanani, ba shi da gini irin yadda aka yi gini na ƙasa, shi gininsa katako ne da katako, amma duk da haka bai manta da Allah ba. Ya yi masallacinsa, in lokaci ya yi sallah har asubahi fa zuwa suke si sallah, har asuba zuwa suke si sallar asuba, sallah azahar, sallar la'asar, magriba, isha'i. Amma kai kam can kana waje, kana cikin ginin bulo da bulo, kila ma ka sa AC, su ba su da wannan. Allah bai hore musu ba, amma tare da haka ba su manta da Allah ba, ba su manta sanadiyar zuwansu wannan duniya ba, shine bauta wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Sannan a cikin wannan yawo da muka yi akwai izina ga ma'abota hankula ta hanyar yanda za su ƙara sanin girman Allah, ta hanyar yanda ya halicci halittu nau'i daban-daban a gurare daban-daban. Allah yake faɗi wa min ayatihi, Allah yake faɗi a cikin wata ayar, Allah ke cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah yace wa yatafakkaruna, suna tintintini fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sammai da kasai. Ku duba wannan halitta fa anan Allah ya kaddara musu su yi rayuwa. Allah ya ce suna cewa kuma rabbana, ya ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah, duk wannan halittu da kai, wa'ansu akan ruwa, wa'ansu a waje, Allah ka kaddara musu, duk baka halicci wa'annan bane dan wasa ya ubangiji. Allah ka halicce su ne dan su bauta ma. Da haka wallahi wannan a cikin wannan tafiya akwai aya, akwai izina. Da haka kai ka gode wa Allah da Allah ya yi ka a waje, kuma ka yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya yi ma ka tsaya ka bauta wa Allah. Su kuma wa'annan mu ne musu addu'a ta musamman, Allah ya taimaka musu, ya agaza musu gurin sauke abin da Allah ya ɗora musu na ibada. Wannan ina ganin a nan muka kawo, akwai wani waje nan da ake nunawa haka coci ne can. A nan kuma hanya ne gaba ɗaya. Ina ganin a nan za mu tsaya daga masoyinku Alkanawi. Ina ganin wannan duk gaba ɗaya cikin ruwa kuma muke ta tafiya. In kuka duba haka kwale-kwale ne. Muna cikin jirgin ruwa kwale-kwale, amma wanda aka sa inji shine muke ta tafiya. Wallahi wannan ka gode wa Allah da Allah kai bai kaddara ma wannan rayuwa ba cikin wannan waje. Kai Allah ya kaddara ma a waje kake rayuwa, da haka ka yi amfani da wannan dama ka bauta wa Allah ɗan uwa. Su kaga a nan suke haihuwa fa, a nan yaran suke tasowa suke wasa, a nan yaran suke karatu, a nan yaran haƙwallo duk a nan suke yi. Ga masallatai har na juma'a duk akwai a cikin wannan waje. Su ba sa fita duk kuma duk wani abu. Kaga ga makarantar boko can ana nunowa, haka suke zuwa. Kowane gida suna da jirgin su kwale-kwale.
Haka suke tasowa suke zuwa su je makaranta, su je asibiti, har kasuwa duk mun wuce. Duk a cikin wannan waje ake samu. To Allah mun gode ma, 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 Allah mun gode ma. Da haka ina ganin a nan za mu tsaya saboda kada abin yayi yawa. Allah dai ya sa mu dace.
Inda kuka gani an killace, ka gani nan, ka gani inda suke buga football kenan, ball. To da yake yanzu akwai ruwa ya mamaye ko'ina, shi yasa ba za su iya buga ba. Amma bayan wata 3 yanzu she kuma a koma kamar yadda ake da. Duka wanga yana nuna can gaba da kuka gani boko kenan, inda yara ke zuwa karatu na zamani. Duka wanga yana nuna mana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da girma yake. Domin duka wayanga ayoyi ne wanda yake idan mutum ka yi tunani a kai, za ka san lalle Allah akwai shi. Kamar yadda wani aya ke faɗa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Masu hankali su ke sani lalle idan suka yi tunani cikin wayanga ayoyin, lalle shi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma khalaqata hadha batilan subhanak. Lalle shi Allah bai halicci wanga abun a banza ba. Kai kana can kana AC, kana gidanka, amma su ga inda suke rayuwa, ga yanda suke rayuwa, suna tare da tsuntsaye, kifaye, macizai da sauransu. To a can gaba inda yake nuna mana wani boko ne kuma can gaba da kuke hangowa, can gaba boko ne. A nan kusa-kusa da mu kun gani ga wani masallaci nan da kuma aka gina inda mutane ke sallah. Subhanallah. Duka wanga yana nuna mana girman Allah da ikon Allah. Wato mutum in baka fita ba, ba za ka san lalle akwai ayoyi a cikin rayuwar duniya ba. Inna fi zalika la'aya. Akarmakallah, bismillah.
Saboda wannan lokaci ina ganin a nan za mu kawo ƙarshen wannan ziyara da muka yi. Allah maɗaukacin sarki ka sa mun wa'azantu da masu kallonmu da mu karan kanmu da muka ziyara. Don ni gaskiya na ga abun ban mamaki, amma ni abin da ya ƙara min yadda da Allah, ya ƙara min imani da yadda da Allah da yanda Allah ya halicci mutane kala-kala, kuma hakan ya sa na fahimci Allah ya yi min ni'ima. Dan ni Allah sai yi ni inda nake rayuwa ba irin wannan waje ba ne. To Allah ya sa na gode masa kamar yanda ya kamata. Mu ma Allah ya sa duk mu gode gaba ɗaya da 'yan uwa da suka ga wannan abu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga ɗan uwanku Muhammad Sani Alkanawi daga nan garin Kwatano kenan.